Well done, well done, well done, my Arewa people. Kuna tunanin saboda kun yi reporting video na na challenge ɗin ƙidaya shi zai sa in fasa ko kuma in kasa cin wani abu ko kuma ya sa in bi umarninku in fasa yin bidiyon challenge? Look, ina da ra'ayina, kana da ra'ayinka. Wai me matsalan ku ne? Tun da nake ban taɓa yin bidiyon challenge ba, this is the first time da na yi. Lokacin da nake yin abubuwa na, nake creating content na, ban taɓa zuwa na nemi shawara a gunka ba ko na nemi taimakonka ko wani abu. Baka san dalili na na yi ba kuma baka san dalili na na rashin yi ba. Da ake yin challenge na siyasa da sauransu ba na yi, ina da dalilina. Wannan kuma da na yi ina da dalilina. Me yasa kun zage ni jikin uwa da uba? Kun zage ni a halittan jikina. Kun ce za ku yi unfollowing ɗina. Kun tsitstsine min uwa da uba. An biyo ni comment Facebook, YouTube, Instagram. Makusantana wasu ba su ji daɗi ba, wasu sun ban shawara, wasu kuma sun ji daɗin abin da na yi. Har WhatsApp an biyo ni, an kira ni a waya ana gaya maganganu marasa daɗi. Duk bai isa ba har sai kun je kuna reporting video na, ku ja a rufe min video yana wajen 50,000 views. Ku sa a cire min shi, a removing ɗin shi. Okay, fine. Da ban yi niyyar yin magana ba, I have to do it. Me matsalan ku? Me matsalan waƙan ƙidaya da ake cewa kar a yi challenge ɗinta? Me matsalan ku? Ni me matsala na dan na hau waƙar ƙidaya na yi posting? An ce tsaro, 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 matsalan tsaro, baka da kishin Arewa. Ana cewa ban da kishin Arewa saboda kawai na hau bidiyo waƙar ƙidaya shine ban da kishi, shine rashin kishi a wajen ku. Wai asali me matsalan ne? Influencers ɗin nan da suka zo suka ce muku suke magana suke ƙalubalantan ƙidaya challenge. Dalilansu fa kawai shine Dauda Kahutu Rarara bai fito ya ɗaga paper ya ce "Secure North, Arewa mu farka" ba. That's all. Ni ai ban fito na ɗora ba. Ban fito na ɗaga na ce saboda ban yarda da cewa wai kawai saboda ka ɗaga paper ka ce "Secure North" ko kuma ka yi posting "Secure North" ko kuma "Arewa mu farka" a profile picture naka shine zai sa a kawo ma Arewa tsaro ko kuma a daina ta'addanci da ake a Arewa. Do you think that will be a solution? No. Ni ban yarda cewa wannan ita ce matsala ba. Idan kana da matsala, problem yana faruwa, ya kamata a ce muna da hanyoyi da dama da za mu tunkari matsalolinmu da yadda za mu magance su. Amma ka sa ma kanka lokaci, ka ce rana kaza za ka fita zanga-zanga kuma za ka dawo ƙarfe kaza, and you are expecting a good outcome from that. Gaskiya mu yi tunani da ƙwaƙwalwarmu. Idan kana so shugabanni su waiwaye ka ko kuma wani abu makamancin wannan, ba kawai ka zo social media ka cika mutane da surutu, Arewa kaza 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 kaza. Ana magana ne fa akan kisan kai, an kakkashe mutane here and there, and you think by just ka ɗaga paper, kawai ka ɗaga paper ka sa profile picture shi zai kawo solution? Think of something else. Malam, ka farka ɗin, in farkawan kake so kai, ka farka da gaske. Ni in dan batun a ɗaga akan ɗaga paper ne, akan ɗaga surutu ko kuma in posting a profile picture ko status na ko akan bidiyo na in ce wai Arewa mu farka, I can't do that. Ni tun kafin ku ku farka, tun da na fara videos na sama da shekara 5, duk wani event da yake faruwa, independence ko New Year, I used to pass some messages to the nation. Kun gane, ina yin bidiyo na da nake isar da saƙonni kala-kala in different ways a cikin comedies na, so I don't need to say na ɗaga paper. Ni wannan na san ni comedian ne kuma ina ya ƙoƙari na in isar da saƙo ga masoyana, in bayyana musu cewa ga fa abin da yake faruwa, ga abin da ya kamata a yi. Amma ni ba zan fito in yi zanga-zanga ba saboda baya haifar da wani ɗa mai ido. Sannan kuma ni ban ga matsala a challenge ba. Ban ga matsala a challenge ɗin nan ba. A da da ban yin challenge ina da dalilai na, saboda ni akwai ɗan takarar da nake ganin shi ya dace Don haka ba za ka zo ka ban kuɗi ka ce in zo in tallata ɗan takaranka ba, saboda ni ba don kuɗi nake siyasa ba. Wanda nake ganin ya dace shi nake fitowa in bayyana wa mutane. Amma wannan ƙidaya ba siyasa ba ce. Idan ba ka ra'ayi, you don't need to say ka zo ka yi ka tilasta min dole sai na bi ra'ayinka. Sannan wayannan influencers ɗin nan ba ku san me ra'ayinsu ba fa, mutanen da suka yi initiate wannan abun. Kowa fa yana, do you think social media is just by coming up with ideas, talking rubbish like that? No. Kowa da ka gani idan ya fito yi magana yana da ra'ayin shi. Me laifina da na yi challenge aka min zagi uwa uba, ban tankawa, ban yi reply ba, ka zo kana reporting videos na? For what reason? Suna da intentions nasu. Look, ba zai yi a ce ni na fara wannan abin from zero level har na kawo wannan matakin, kake tunanin wai yanzu kai ne za ka ɗaura ni a hanya? Ka san da yaya na yi? Idan ban san yadda nake yin abubuwa na ba, ban san hanyoyin da zan bi in yi reaching mutane ba ko kuma in yi abu mai kyau. Tun da na fara from zero level ba wanda ya san ina yi, ba wanda ya taɓa min talla ko ya promoting page na har na kawo wannan matakin, all the followers I have on all the platforms. Sai yanzu kake tunanin wai inda ma ban san hanyoyin da zan bi in kawo haka ba, har za ka san ni, har za ka ganni ka ga ina yi? Haba, da Allah mu rinƙa yin abu da tunani mana. Mu rinƙa yin abu da tunani. Wannan abun fa ba siyasa ba ne. Kuma maganar da kuke kar ai challenge, kar ai challenge, ko a yi ko kar a yi fa. In dai maganar kuke yana son kanshi, yana son kuɗi ko wani abu. Ni nan tun ba yau ba. Hasali ma ni abubuwan yanayin siyasar Rarara da waƙoƙin shi da waye, ni ban taɓa yin wani abu da na yi supporting ɗin shi ba, saboda muna da saɓanin ra'ayi da shi. Ko a siyasa ni siyasar da nake daban, wanda yake yi daban. Wannan kuma ni na san ba abu ne na siyasa ba, abu ne da gwamnati ta fito za ta yi abu. Kawai we just need to let you know. It's just an awareness to let people know that za a yi wannan abun, ga mahimmancin shi, ga amfanin shi a ƙasa za a yi shi. So ko fa a sanar da ku ko ka a sanar da ku za a yi. Akwai abubuwa da dama da gwamnati take fitowa da shi, ko zai taimaki al'umma ko zai cuci al'umma, za a ƙaddamar da shi. Da yawan kuma ba ku san an yi ba, da yawa za ku ga ana yi kawai ba tare da ka sani ba. Wannan kawai dan an fito an sanar and it will be kawai mutane ku zo kuna kun sa mutum a gaba as if ma kamar fa cewa kamar fa mu muka zo muka yi promoting ta'addanci ko kashe-kashe. Mu rinƙa abu kawai. Wasu ma daga cikin masu yin zage-zagen nan ba su ma san dalilin da ya sa aka ce kar a yi ƙidaya challenge ba. Kawai ku zo comment section kuna zagin mu, kuna bin mu so private WhatsApp waye waye, kuna mana abubuwa. No. Kawai ka yi naka abin da ka ga ya dace, abin da ka ga iya tunaninka ya baka ya dace ka yi. Amma da Allah kar a tunzura mu. Muna da hanyoyin da mu ma za mu iya yin wasu abubuwan. Ya,